Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV. Ƙauran Gwandu Television.
Abin da kake kaga Allah ya ƙyale ka, rahamarsa ta sa bai kama ka daga yin sabon ka, sai ƙyale ka. In ka tuba kuma ce ya bar maka. In ka ki tuba, abin ya yi tsawo har musha in wanda da zai bai gargaɗi ne wa hankalinsa ne ya yawa ya tsallake nasu, shi yasa suke ganin kamar baya da shi. Ma bi sahibi min in huwa illa nadhirun bashirun liqaumin, shi ne gargaɗi ne kawai. Wannan kenan. Ko kuma a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya dame su duniya, shi ko abin da baya bakin komi a wurinsa duniya. To suna ganin anya ko mai hankali ya ce baya son duniya. Allah ya ce awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna in huwa illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. أولم ينظروا, shin su ba sa tunani ne, ba sa duba fi malakuti samawati wal ardi, a cikin masarautar sammai da kuma ƙasa? Wa ma khalaqa Allahu min shay, ba su duba cikin ababe da Allah ya talitta ga sunan da yawa. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Ba su tunani su kalli halittar Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun, kan kuma ba ku duba ku gani, ba ku da lura ne. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Ba sa duba cewa ai kila ma ajalin su yayi kusa, wa'azin da ake maka kaki, kila ba kan gaba kake, ka kusa ka mutu baka sani ba. Ko kuma a'a, ba ku duba tashin kiyama yana dab, abin da kuke karyatawa ya kusa ya bayyana ku gan shi yadda ake gaya muku nan. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum wa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Shin kai in mutum aka karanta masa Alqur'ani ya karyata, me kake so a karanta masa ya yarda? Wa bi ayyi hadisin ba'dahu, wanne labari ne yu'minuna za su yi imani da shi ba'dahu bayan Alqur'ani? Ai babu gaskiyar da ta kai Alqur'ani. Ba abin da zai dace da hankalin ɗan adam da ya kai Alqur'ani. Ba abin da za a gaya maka ya kamata ka yarda da shi da ya kai Alqur'ani. To in ka karanta Alqur'ani, to kuma menene za ka yarda da shi? In ka karyata Alqur'ani, menene ya saura wanda za ka yarda da shi? Bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun.
من يضلل الله فلا هادي له ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
الله فلا هادي له ونذرهم في طغيانهم يعمهون. Man yudlilillah, duk wanda Allah ya batar da shi, fala hadiya lahu, ba za ka samu mai shiryarwa gare shi. Wanda Allah ya batar da shi, ko wa'azin mai wa'azi, ko mai faɗakarwa mai faɗakarwa, ba zai shirya ba. Mun sha buga misali ko a bana. Misali, zuciyar ɗan adam yadda take karɓar abu, kamar ɗaki ne mai kwaɗo waje da sakata a ciki. To da annabi da malamai, Allah ya ba su kwaɗon buɗe waje ne kawai, amma sakata ta ciki tana a hannun Allah. Shin kai in an buɗe kwaɗo ɗaki zai buɗe? Ba zai buɗe ba sai an ja sakata nan. To wannan kuma hannun Allah yake. In aka buɗe, in malami ko annabi ya buɗe kwaɗon waje, aka yi daidai Allah ya ja sakatar waje, shi kenan sai ɗaki ya buɗe, duk alheri sai ya shiga ciki. To Ko kuma annabi, ko annabi ko malami in sun buɗe babban waje, in dai Allah bai ja sakata cikin alheri gare shi ba. Man yudlilillahu fala hadiya wa nadharhum, za mu ƙyale su ya mun suna ta kai komo fi ɗugayanin a cikin shishigansu. Abinda amiha, amiya idansa ya makance baya gani, amiha zuciyarsa ta makance, shine ya amahu.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يسألونك suna tambayar ka ya Rasulullah عن الساعة dangane da tashin kiyama. Ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha laysa laha min dunillahi kashifa. Ba wanda ya san lokacin da za a yi tashin kiyama sai Allah kaɗai. Yas'alunaka anis sa'ati, suna tambayar ka ya Rasulullah dangane da tashin kiyama. Ayyana mursaha, shin wai tashin kiyama ne yaushe ne za a yi? Kul, gaya musu ya Rasulullah, ilmuha inda rabbi, sanin lokacin da za a yi tashin kiyama yana wurin Allah, ba wanda ya sani. Laysa laha min dunillahi kashifa la yujalliha liwaqtiha illa ba wanda zai iya ayyana, ba wanda yake bayyanarwa da lokacin, ainihin lokacin da za a yi tashin kiyama sai Allah kaɗai, shi kaɗai ya sani, shi kaɗai yake iya bayyana. Saqulat fis samawati, abin ya nauyayi sammai da kuma ƙasa, ya fi ƙarfin su kiyaye, ya fi ƙarfin su san haka. Saqulat fis samawati la ta'tikum illa baghta. Kuma tashin kiyama ba zai zo muku ba sai a girshi. Mai gona ya tafi gona, mai zuwa ofis ya tafi, mai zuwa masallaci ya tafi, duk abin da ake, kowa yana cikin sha'aninsa. An ce ƙarya ne, ƙarya ne, sannan a yi tashin kiyama. Yasa manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, la taqumu as-sa'atu ala wajhi al-ardi man yaqulu Allah Allah. Tashin kiyama ba zai zo ba in dai a saman doron ƙasa akwai mai cewa Allah Allah, to ba za a yi tashin kiyama ba. La ta'tikum illa baghta. Akwai alamomin tashin kiyama, Allah yana cewa qad jaa ashratuha, alamomin tashin kiyama sun zo. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam alama ne ta tashin kiyama. Tsagewar wata alama ne ta tashin kiyama. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Akwai alamomi da yawa sun bayyana. Mata su yawaita su fi maza yawa, alamar tashin kiyama. Mata su zama ba su da kunya, alamar tashin kiyama. Cewa da ake za a yi zina a fili, ga yanan ana yi. In ka kamo waya kana so ba ka so sai ka ga zina a fili, alamar tashin kiyama. Abubuwa da yawa sun bayyana na alamomin tashin kiyama. Manyan abubuwan mun faɗi su kwanan baya, duk da yanzu ko su ma suna dab da su bayyana. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa thaqulat fis samawati la ta'tikum illa baghta. Ba za ta zo muku ba sai a girshi, amame za ta zo muku. Yas'alunaka, suna tambayar ka ya Rasulullah, ka annaka hafiyun anha, kamar dai kai ka kai makura wurin bincike na tashin kiyama ka sani. Ka annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah, ka gaya musu sanin haƙiƙanin lokacin da za a yi tashin kiyama wannan kam yana a wurin Allah. An tambayi Annabi yaushe za a yi tashin kiyama, manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Wanda yake tambaya bai fi wanda yayi tambaya sanin lokacin da za a yi tashin kiyama ba. Duk da wannan bai hana daga baya Allah ya sanar da manzo Allah komai, sai dai wasu abubuwan bai ba shi dama ya sanar ba.
Huzaifatul Yamani ya ce Annabi ya yi tsaye a matsayi ɗaya. Ya gaya mana duk abin da zai faru daga yau har ya zuwa ranar tashin kiyama, har ɗan wuta ya shiga wuta, har ɗan aljanna ya shiga aljanna, ba abin da manzo Allah bai gaya mana. Wanda ya kiyaye ya kiyaye, wanda ya manta kuma ya manta, amma dai manzo Allah ya faɗa. Yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha. Qul innama ilmuha inda Allah. Sanin ainihin haƙiƙanin lokacin da za a yi tashin kiyama wannan kan yana wurin Allah. Walakin aksarun nasi la ya'lamun. Mafi yawan mutane ba su san haka ba ne. Ba wanda ya san tashin kiyama sai Allah shi kaɗai. Lokaci yayi, alhamdulillah, Allah ya mana muwafaqa. Muna sanar da jama'a gobe a zo a yi addu'a kuma a fito da wuri insha Allah. Gobe za mu rufe wannan karatu, sai kuma baɗi in Allah ya kai mu. Insha Allah in dama ta ba da za mu ci gaba da karatun Sahih Muslim a bayan sallah in Allah ya yarda. Saboda haka gobe dai ne za mu rufe ainihin wannan karatu. Kuma ma gobe ne za a rufe. Shi ma gobe ne za a rufe insha Allah. Karatun da muke yi a Kamba da daddare shi ma dai gobe ne za a rufe. Wanda ya sami dama, wanda bai sami dama ba saboda yanayin abubuwa kuma shi ke. Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓar mana. Kusan kwanaki da yawa ba a ga mun zo karatu ba. Wasu abubuwa dai har guda biyu suka faru. Na farko dai na zo ma za a fara karatu. Kira ni waya. Da yawa mutane suna cewa na tafi umara ne. Ban tafi umara cikin wannan azumi ba. Aka kira ni waya aka gaya min an ce shugaban ƙasa Tinubu ya shirya buɗe baki kuma an ce da ni cikin waɗanda za su je a yi buɗe baki. Na gaya ma wanda ya kira ni, ni fa buɗe baki ba zai sa in bar karatu in tafi ba. Aka ce za a yi wa ƙasa addu'a kuma zai zo za a yi wasu abubuwa dai haka dai har suka rinjaya. Ya zama babu dai jirgi a lokacin tunda an gaya mana yau gobe za a yi. Na je gida bayan na yi sallar isha'i, na yi shafa'i da wuturi, sannan muka kama hanya da mota kuma zuwa Abuja. Kuma muka tafi, alhamdulillah, Allah ya sauke mu lafiya. Aka yi taron, muka zauna tare da shi shugaban ƙasar da mataimakin shugaban ƙasa, har former gwamnan mu ma na gani a wurin taron, Atiku Bagudu ya je. Bayan an gama sallar Juma'a aka yi bayanan da za a yi. Shi Tinubu yana zaune ya ji zafi a masallaci. Ya ce, "Hala ba AC ne cikin masallatan da aka ce babu?" Ya ce to ya ba da dama duk masallacin da a sanya mai AC ko guda ɗaya ko biyu. Ai kaga zafin nan da muke ji koyaushe, shi so guda ya ji amma ya ba da dama ya ce a sa AC. Shikenan dai an dai ma ƙasa addu'a kuma an masa addu'a. Kuma aka je aka yi buɗe baki. Yadda aka ce dai za a shirya buɗe bakin bila ba haka ba ne, aka je dai can wani gida aka yi buɗe baki. Alhamdulillah, wannan shine dai dalili na farko da ya sa ban zo karatu ba. Mun je mun kwana biyu a can, kwana ɗaya saman hanya, ɗaya kwana. Ranar Asabar na shigo jirgi na sauka Sokoto. Da zan yo nan ɗin zan iya samun karatu. Kasancewar kar abu a yi wani gaggawa gaggawa tun da akwai mai yi, sai na ce a bari sai ran Lahadi. Daren Asabar ɗin kashe gari Lahadi kuma sai muka tashi da rasuwa. Kanin mahaifina Malam Buhari Kamba, kowa ya san shi dai a nan, da yin tafsir can gidan Halifa, ya rasu ƙarfe 3 na dare zuwa asuba. To sai ya zamanto wannan abun ya sa a ranar ma ban ma tuna ko ana karatu ba. Kashe gari kuma baƙi ta ko'ina haka dai kamar yadda ake gani dai sai yau Allah ya nufi muka dawo karatu, kuma gobe za mu rufe insha Allahu. Muna gayyatar kowa da kowa a zo a yi addu'a a rufe wannan karatu. Wanda ya samu dama na zuwa Kamban a rufe, ba samu dama ba kuma shikenan addu'ar da aka yi nan ta isa. Insha Allah muna fata bayan sallah za mu ci gaba da karatun da muke yi. Babu abin da ya fi hidima wa addini, ko ba mu taɓa gajiya da ita ba, ba mu taɓa ƙosawa ba. Kuma muna fata Allah ya karɓi rayuwarmu muna cikin hidima wa addini. Barkan manzon Allah. Allah ya karɓa mana dukkan ibadu. Akwai tambaya ne? To bismillah.
Assalamu alaikum. Karamakallah, mai tambaya yake cewa ko ya halatta a hitar ma ciki da zakatul fitr?
Ciki. A'a, ciki sai in an haife ne za a yi masa.
Na'am.
In an haife shi kafin alfijir ya keto na ranar sallah za a cire masa. In kuma bayan alfijir ya keto to shi kenan kuma shi zakar ta wajaba kafin ya zo duniya sai a tafi baɗi. Ciki ba a cire masa, amma in ana so a yi sadaka sai a yi.
Tambayar ta biyu yake cewa ko ya halatta hitar ma mahaifiyarsa amma tana gidan wani?
A ba komai, in ba a cire mata can ka cire mata nan. Sai ka cire mata. Shi kenan?
Alhamdulillah. An cire mata can ko ba sai cire?
Na?
Sai an cire mata can.
Eh, ba sai a cire mata ba. So guda ake cirewa.
Amma in ya ga dama yana iya badawa sadaka. Fatiha da salatul fati. Allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.